Cikin بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. بعد، السلام alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa da ku cikin wannan shiri namu na tambayoyi kan azumi. Shirin da ke zuwa muku kai tsaye da gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shiri shine shiri na uku cikin wannan wata mai albarka. Tare da ni akwai Dr. Ibrahim Adam Disina, liman masallacin Masjidin Rahama, wanda shi ke amsa mana tambayoyi a kowane shekara. Gafarta malam, barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gafarta malam, mai tambayar mu na farko yana tambaya ne akan menene bambanci wato sadaka da kyauta a cikin shari'ar musulunci.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala zalimin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam Usman, ita kalmar sadaka tana da ma'anoni guda biyu. Zakka ana ce mata sadaka, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Sadaka ce amma ta dole. Sa'annan kuma akwai sadaka ta tatawu'i. Sai ka bambanta tsakanin guda biyun, sa'annan ka ɗauke su ka bambanta tsakaninsu da kyauta. Idan aka ce sadaka ta wajibi, ita ce zakka. Amma mai yiwuwa yana tambaya ne tsakanin sadaka ta tatawu'i da kuma kyauta, domin dukansu ba dole bane ba. Sadaka ba dole bane ba, yayin da kuma kyauta ma ba dole bane ba, sai dai dukansu sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsari ne da musulunci ya amince da shi, kuma wanda ke haifarwa mutum lada ya kuma ƙara danƙon zumunci da zamantakewa mai kyau tsakanin musulmai. Farko dai, ita sadaka ta tatawu'i galibi ana ba ma waɗanda suke mabukata ne. Ana ba wa waɗanda suke mabukata ne, yayin da kyauta akan ba wa waɗanda suke mabukata, akan kuma ba wa waɗanda ba mabukata ba. Saboda haka ita kyauta symbol of recognition ne, amma yayin da ita sadaka kuma alama ne na jin kai da tausayawa. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi baya karɓan sadaka, duk da yake cewa malamai sun yi saɓani, shin har sadakar tatawu'i manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya karɓa, ko kuma sai sadakar zakka ne manzon Allah baya karɓa? Babu ja akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya cin zakka, tunda ka san yana daga cikin manufofin da yasa aka samar da zakka. Zakka takan wanke dukiya daga 'yan datti-dattin da za su iya makalewa a jikinta, tunda ka san a harkar nema dole akwai ɗan gwagwarmaya, ɗan bugi hancin wani a bugi har yayi yawa, a yi ɗan abin da ba kyautawa ba, wanda dai ba za ka iya cewa haramun ne kai tsaye ba. To amma idan aka yi cire zakkar, to kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khudh min amwalihim sadaqatan, ka karɓi zakka daga hannunsu, daga cikin dukiyoyinsu, tutahhirhum, za ta tsarkake su, wato zakkihim biha, da wannan karɓar da kai za ta ƙara wanke su, wa salli alaihim, sai kuma ka yi musu addu'a, inna salataka sakanun lahum. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga tunda an ce ita wannan dukiyar tana tsarkake wato dattin dukiyar ne, sadaka, zakka tana tsarkake dattin dukiya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tunda dai abin da ake cirewa na zakka datti ne, shi baya buƙata. Yace baya cin zakka, inna ma hiya min awsakhin nas. Wannan yana gwada maka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake martaba kansa, baya fitowa a matsayin mutum gajiyayye, a matsayin ƙasashe sallallahu alaihi wasallama. Irin wannan halin ya kamata a ce malamai su yi koyi da shi, ba wai kawai ya zamto mu an ƙyale mu a matsayin symbol, ina nufin mu almajirai da ma wasu daga cikin yan uwanmu masu karantar da mu, malaman mu, akan mu kawai sai dai a bamu sadaka. Ba haramun bane bayan an bada sadakan, amma dai kawai Wannan kira ce, kira ne na musamman. Malam, saboda haka kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya karɓan zakka. Hakan nan kuma manzon Allah baya karɓan sadaka ta tatawu'i bisa zance mafi nagarta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓan kyauta.
Kyauta, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karɓan kyauta. Shi yasa idan aka bashi kyauta yana karɓa. Zance akan wato karɓan manzon Allah sallama kyauta akwai misalsalu da yawa. A taƙaice sai ka ce sadaka in ta tatawu'i ne, ita ce abar da ake bayarwa don tausayawa mutane. Amma yayin da kyauta kuma ita kuma ana bayarwa ne don wato gwada ana tare, don mutuntawa. Tana haifar da ƙauna tsakani, kamar yadda ya zo a cikin wani hadisi, duk da cewa malaman hadisi suna tababa akan ingancinsa, shine tahadu tahabu, ku ringa kyauta tsakaninku, hakan zai haifar muku da so da ƙaunar juna a tsakani. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sai mai tambaya na gaba, malam, yake cewa wai shin malam, da gaske ne aljani yakan ɗauki, sukan saci kayan mutane haka, abubuwan mutane?
To, zance kan cewa aljani yana satar kayan mutane, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani, cikin aljanin nan akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai salihai, akwai waɗanda suke ɓata gari. Saboda haka ba abin mamaki ba ne ba idan aka samu ɓarayi a cikinsu, kamar yadda akwai malamai a cikinsu. Duk abin da yake akwai shi a cikinmu, su ma suna da shi, sai dai kawai babu annabi ne a cikin aljanu. Saboda yadda Allah ya ɗaga darajar ɗan adam akan aljani. Saboda haka gaskiya ne cewa aljani yakan iya satar dukiyar mutum, tunda shi baya ganin ka. Shi yana ganin mu amma ba ma ganin sa. Ba wanda zai ce maka ya iya ganin aljani a siffarsa ta asali. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wannan ya saka suke iya cutar da mu. A cikin hadisi riwayan Imam Bukhari, kisar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wakilta Abu Huraira da ya kula da zakar fidda kai. A cikin dare lokacin yana gadinta, ya ga wani mutumi ya siɗaɗo yana ɗan ɗiba daga cikin abin da aka tara. Ya kama shi, daga baya sai ya masa daɗin baki akan cewa shi mutum ne mai iyalai, dole ne ta sa shi wannan sata. Shi kuma ya ji tausayinsa ya sake shi. Ya zo zai ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya faru, sai ya ta manzon Allah ya kada baki ya ce masa, ya labarin mutumin ka jiya, ya kuka kare? Da ya faɗa masa abin da shi wannan wanda ya kama ɗin ya faɗa masa, ya maimaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa ƙarya yake yi, zai sake dawowa. Hakan nan washe gari ma suka irin haka. A washe gari na uku sai ya ce, a'a, yau kan sai na kama ka na kai ka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shaidan din ya masa wani daɗin bakin kuma ya ce masa, to amma dai ina so in koya maka wani abu wanda zai baka kariya daga irin haka nan gaba. Ka dinga karanta in a duk gurin, duk dukiya ko duk guri ko duk gidan ko duk wani abin da aka karanta masa Ayatul Kursiyu, Allah maɗaukakin sarki ba zai gushe ba sai ya ba shi kariya yanda babu wani abin da zai iya taɓa shi. Muhallin shahid a nan gurin, kaga ga aljan ya yi shiga ya zo ya saci dukiya, wanda ke gwada cewa akan iya samun aljanin ya saci a dukiya. Wannan wani abu ne wanda yake sananne, musamman ga waɗanda suke da alaƙa da harkan aljanu. Kaga shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za a kwanta barci a kashe wuta, sa'an nan kuma ƙwarrai da kwanuka da containers a ringa rufe su. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annoba ba ta fadawa sai akan ƙwaryar da take buɗaɗɗiya. Hakan nan shedanu ba sa iya buɗe abin da yake rufaffe. Kaga yana gwada cewa ashe sukan iya ƙoƙarin buɗe kayan mutane don su cutar ko kuma don su sata. Saboda haka abu ne wanda zai iya yiwuwa, musamman ga wanda ya bibiyi labarin aljanu, zaka ga yadda suke tada husuma sau da yawa a gidajen mutane ba tare da mutane sun san asalin me ya jawo wannan abun ba. Domin shi shedan abin da yake so shine Ya ganka cikin tashin hankali da damuwa, ya ruɗa ku, ya jefa fitina a gidan, sai ya koma yana muku dariya. Shi wannan kaɗai ya ishe shi jin daɗi, domin fitsararre ne. Saboda haka yana da kyau, wato in ka ga a gidanka ana yawan maka sata, ka sa CCTV dan ba za ta kama aljanu ba, ka sa mai gadi ba zai kama aljani ba. Ya kamata ka yi tunani mai yiwuwa a irin haka ne. Galibi maganin da za ka yi wajen wato hana faruwar haka shine yawan karanta Suratul Baqara a gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kamar da Imam Muslim ya rawaito, fa inna shayatina tanfuru ko min baitin yuqra'u fihi Suratul Baqara, cewa shaidanu suna guduwa daga gidan da ake karanta Suratul Baqara a cikinsa. Kaga abu na farko kenan. Sannan yawan karanta Ayatul Kursiyu, musamman kula da azkar, inda ka san sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan kowace sallah ana karanta Ayatul Kursiyu da Falaki da Nasi da Kulhuwa. To in ka lizumci haka zai taimaka wajen wato sa wannan shedan din ya ringa kora, su ringa koransa daga jikinka, domin shine ma'anar qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Ana neman tsari a gurin Allah daga sharrin shedan, shine alkhannas, mai motsewa idan ya ji ambaton Allah. Shi inda ake yawan ambaton Allah guduwa yake yi daga gurin. Wani zai ce, gafarta malam, ba irin karatun da ba na yi, amma kuma babu abin da yake canjawa. Da yawa matsalar daga gare mu ne, domin wanda ya je na yin karatu biri-biri, wani ma bata karantu ba. Saboda haka bayan da za a yi wannan abin ya tasiri, kamar wanda yake zikiri ne yana subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 ko mutumin da yake zikiri yana riƙe da carbi kuma yana hira, ya ɗauka cewa wannan ambaton Allah ke wasa yake yi. Kamar yadda na ga Malam Albani yake cewa, kaga idan kana zikiri, gwargwadon yadda kake karanta shi daidai, gwargwadon yadda kake furtawa, shine abin da zai saka shi yayi tasiri, ya zamto cewa an samu nasara, an sami biyan buƙata da abin da aka ce in an yi akan samu biyan buƙata da shi. Yanzu wanda zai karanta qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, wannan wato iskar da ke fita da ma wani dan guntu guntun yawon da ke fita daga jikinka shine abin da yake vaccinating kanka, shi ke baka garkuwa, shi ke kare ka. Amma an karanta qul a'udhu bin nas, ba zai je ko ina ba. Alhamdulillah, a wani ma alhamdulillah rabbil alamin. Irin waɗannan abin da gurgur galibi, wato yan uwana, irin zikirorin da ake yi da yawa, a ce ka yi sau 1000 ko ka yi sau 5,000, wanda shi yasa mutane suke waɗannan yin su a gushi, suke yasa suke yin sa a gurguje. To galibin su bidiya ne. Duk wani zikirin da ya wuce 100 galibin su bai inganta ba, galibin su ba su inganta ba. Saboda haka sai mutane su kula da kyau ƙwarai da gaske, dan kada su ta wato aikin baban giwa suna yi, amma baya abin baya musu tasiri. Amma in dai a ce za ka zo barci ka karanta Ayatul Kursi da kyau, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatu wala nawm, kana karantawa, kana rerawa, a ce hakan nan ma bayan sallah, hakan nan zikirin safe da maraice duk kana yi. Sannan idan ma a ce kana yin waɗannan abubuwan sai kuma ana ci gaba da maka sata, to in za ka ajiye kuɗin, na farko ka saka shi a gurin da yake kullalle, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shedan baya iya buɗe gurin da yake an kulle. To amma malamai suka ce in ma aka samu ya iya buɗewan, to mai yiwa da aka kullan ba ambaci sunan Allah ba. Galibin abin sai kai vaccinating shi wannan abin da baka so a ɗauka maka. Ka gwada ɗan uwana, za ka sha abin mamaki. Na samu wasu da yawa daga cikin wanda irin haka ya dame su, na faɗa musu irin wani abin, wallahi suka ce da suka yi shi a nitse, alhamdulillah, Allah ya kawo musu wato sauƙin lamarin. Saboda haka da gaske shedan na iya satar kuɗinka, kuma in ya sata ya kai ma wani. Wasu za su kaji kuma suna cewa ana kai musu kuɗaɗe wanda suka rasa wa ke kai musu. To su irin wannan abun, wannan haramun ne su ci wannan kuɗin. Wani lokaci kuma sukan ɗauka gaba ɗaya su ɓata, su yayyaga shi.
Kawai dan dai wato su yi maka mugunta. Wani lokaci ma ba ma kuɗin ka ba, za su ɗauki wani abun ka mai daraja ko wani gold kai ko wani shaidar makarantar ka ma za su iya yayyagawa. Musamman idan ya zamto cewa kai din baka yawan baka yin zikirin yadda ya kamata. Wani zai ce, to gafata malam, irin haka ba ta cika faruwa ba sai ga mu da muke dan kwatanta ibadar, amma wanda yake shedani gaba ɗaya dan duniya ne, Sai ka ga gaba ɗaya ma abun bai dame shi ba, abun baya shafansa.
Ruwansa.
Bawan Allah, ai kai Allah subhanahu wata'ala ke son ka, ke ƙaunar ka, yasa yake jarraba maka, yake jefa maka jarrabawa daban-daban. Domin duk lokacin da aka cutar da kai, kai kana ganin cewa cutar ka aka yi, amma kuma alheri aka tara maka, domin zai biya ka ranar gobe kiyama. May yuridillahu bihi khairan yusib minhu. Wanda Allah yake nufin sa da alheri sai ya ringa jarraba, daura masa jarrabawa. Ashaddu nasi bala'an al-anbiya'u thumma al-amsalu fal amsal. Za ga mutum ya riƙe addini kuma sai ga Allah ya jarrabe shi da jarrabawa. Akan iya samun mai addini, kai malamin addini ma, a yi masa sihiri kuma ya dan kama shi ya sha wahala. Amma wannan abun kuma, ma min musibatin tusibul muslima illa kaffara Allahu biha an hatta shawkatun yushakuha. Ba wata musifa da za ta samu mutum sai Allah madaukakin sarki ya kankare masa wani abu na zunubi ko na kurakuransa, ko an tara masa wani alherin da zai gabu da shi nan gobe kiyama. Shi ko wancan da kake cewa ga su mutanen banza ko waɗanda suke ba sa yi wa Allah biyayya, amma su suna rayuwar su lafiya kalau. Abin da ke faruwa, su ai shedan gaba ɗaya ya riga ya ci nasara a kansu, sun zama mutanensa, ya turke su, su sun zamto shaidanu. Ka san akwai wasu waɗanda sukan koma shaidanu hatta a irin Ramadana, sai ka ji an ce, to gafata malam, gashi an ce an kama shaidanu, amma wasu kuma suna ci gaba da barna. A'a, ai an kama shaidanu ne na aljanu, amma ba a ce maka an kama shaidanun mutane ba. Kuma kaga shi wani zuciyarsa ta riga ta zamto shaidani ita ma. Inna nafsa la ammaratun bisu. Ba abin da ke gyara zuciya in banda jin wa'azi, karatun Alqur'ani, zikiri da ambaton Allah, tuna ta Allah, tuna lahira, kallon abin da ke faruwa a kabari, mutuwa, irin waɗannan abubuwan. Amma ba ka ganin malami ne ma, amma da ya bata ya bar abin da Allah ya bashi na baiwar ilimi, ƙarshe cewa aka yi ma shaidan ɗin bin sa yake yi. Za ka samu wani da sunan da'awa da sunan karantarwa duk ya fitina mutane. Gafata malam, yana ganin cewa wannan abin da yake yi shine hanyar daidai, la'alla kuwa shaidan ne ya masa fitsari, ya ƙawata masa abin da yake shirme, ya ɗauka cewa abin da yake yi ɗin nan addini ne. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm. Wani da ilimin nasa Allah zai halakar da shi. Watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fa kana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Saboda haka bayin Allah, wanda Allah ke jarrabansa akwai manufar da yasa Allah ke jarrabarsa da ita. Kada ka ɗauka cewa Allah baya son ka ne yasa ake jarrabar ka, kuma wanda ba a jarraba shine wanda yake Allah yake so. Ba haka lamarin lissafin ka ba da lissafin Ubangiji ba da dai ba ne ba. Waɗancan waɗanda ba sa samun jarrabawa, abun a tausaya musu ne. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, kaman magana da kake faɗa jiya da muka je maganar cire kuɗi, ka ce mutum ya yi bismillah, ya ce yana ga nauyin kuɗin da za a cire network ɗin babu shi, amma da ka ce bismillah kuma yana bismillah ɗin, shi ma sai da ya ji mamaki.
Bismillah.
Astaghfirullah, astaghfirullah. So da kai a muna masu kallon sauraron mu, kar mu manta cewa wannan shiri na zuwa kai tsaye daga gidan wannan talabijin namu na Sunna TV. Wannan shine tabbacin cewa lallai aljanu suna iya haɗa faɗa a cikin gidajen mutane. Allah ta'ala ya mana jagoranci. Malam, mai tambaya na gaba yana tambaya ne a kayan ya zo alwala ne sai sheƙa ruwa a hancinsa, kuma ruwan sai ya wuce har sai ya ji shi cikin makogoronsa, ya hukuncin azumi shi?
Farko dai shi bai azumi an ci dama ya yi kaffa kaffa da sheƙa ruwa a hancinsa, saboda zai iya wucewa. Ashe in ya wuce din akwai matsala kenan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa balig filistin shaqi illa an takuna sa'iman. Kada ka yi ƙoƙarin kaiwa makura wajen sheƙa ruwa, sai dai in kana azumi to sai ka yi shi daidai ruwa daidai gari, don gudun kada Kada ya wuce. Da wannan wasu suke cewa in ya wuce din, in bisa kuskure ne, kaga Allah baya kama mutum bisa kuskure. Amma a ce da za ka zuba hanci a ruwa a hancinka ka sheƙa da ƙarfi da gangan, wannan na iya ɓata maka azumi. Amma na ga salon da ya yi tambayar kamar yana gwada cewa hakan ya faru ne bisa kuskure, ba tare da ya sani ba. Ka san wanda ya ci ko ya sha bisa kuskure ma, wanda ya ci ko ya sha bisa kuskure a watan Ramadana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nasiya, wanda ya manta sai ya ci ko ya sha a watan Ramadana, fa inna ma at'amahu Allah wa saqa, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Wannan ruwayan Bukhari da Muslim. A ruwayan Hakim, fala qada alaihi wala kafara, ba kafara a kansa, ba biyan azumin. Saboda haka sai a ƙara kulawa. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Malam, mai tambaya na gaba wata baiwa Allah take ce, malam, ni dai Allah ya sa mai gidanmu yana da hali. To amma abin da zai bamu kuma baya bamu wadataccen abin da zai wadatar da mu. To ƙarƙashin haka na shiga cikin sto ɗinsa na ƙara mana wani abu daga cikin abin da ya bamu don ya wadatar da mu da iyalai.
Farko dai abin da ya kamata maza su sani cewa shi aure in aka yi shi dama cikinsa akwai ɗawainiya. Shi yasa ma aka ce kada mutum ya yi sai in yana da iko, sai in yana da dama. Ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Kuma Qur'ani kuma ya ce wanda ba shi da halin aure sai ya dakata har sai Allah madaukakin sarki ya wadata shi daga farallarsa. Wala afil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wato ba zan ce ba, ya yi disqualifying, ya ce bai dace a aure wani ba saboda ba shi da kokobo. Wata mata ta zo gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulullahi, mutane guda biyu suna nema na da aure, akwai Muawiya ibn Abi Sufyan, akwai wani mai suna Abu Jaham. Sai manzon Allah ke cewa amma Muawiya fasu'ulu kulla malala, shi Muawiya talaka ne fituk bai da kokobo. Wa amma Abu Jahmin fala yada'u al-asa an atiqihi, mutum ne wanda baya ajiye sandansa daga kan wuyansa. Wanda ya sa malamai suka ce ma'anar wannan hadisin ko da ya zamto cewa mutum ne mai yawan tafiye-tafiye, saboda haka ba shi da lokacin iyalinsa, tunda ka san ka ba wa iyalanka lokaci shi ma wani haƙƙi ne a kanka nasu. Shi yasa aka rawaito manzon Allah yakan zauna har ya yi hira da iyalansa a cikin gida, kuma ya zauna har ma ya taya su wasu ayyuka. Kaga dai nan manzon Allah ya yi disqualifying din cewa kada a aure shi saboda ba shi da abin da zai ɗauki ɗawainiyar iyalinsa. Manzon Allah ce ki aure Usama bin Zaid, ta kuma aure shi, Allah ya sa albarka a cikin wannan auren. Zaka ji duk a cikin yaren Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yana magana akan wato zamantakewa, sai ka ji nauye-nauyen gudanar da gidan ana ɗorawa namiji. Allah ka ji ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda yake da dama ya ciyar daga damarsa. Wa askinuhunna min haisu sakantum, ku zaunar da su a inda kuka zauna. Duk wanda ke gwada maka wato waɗannan nauye-nauye na kan maza ne. Alƙur'ani Allah cikinsa cewa ma yayi الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Allah ya mai da maza su suke tsayayyu, guardian and custodians, masu kula da lamarin iyalansu, saboda su ne suke an ba su wannan darajar ne saboda suna ɗaukan ɗawainiyar iyalin na dukiya. Na faɗi wannan shimfiɗa ne, Malam Usman, don in gwada cewa ka sani cewa a haƙƙi ne a kanka, ba na wasa ba. Ba wai ka zamto mai ruwa ba. Ruwa ba halin musulmi ba ne ba, ba halin mutumin kirki ba ne ba. Mai hali irin naka wanda ke da kankamo ko mai hannun 'yan dambe. Alhamdulillahi, akwai nassi a cikin Bukhari, wata mata mai suna Hindu bintu Abi Sufyan tana da mijinta, ta kai kuka gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa Hindu kai matar Abu Sufyan nake son ce, Hindu matar Abu Sufyan ta ce, ya Rasulullahi, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, afa akhudhu min malihi? Cewa Abu Sufyana mutum ne wanda ke mai mako, mai tauri, baya bani abin da ke isana ni da iyalaina. A wata waya, afa akhudhu min malihi? Zan iya ɗauka in biya buƙatunmu na yau da kullum da suka zamto wajibi daga dukiyarsa? Sai manzon Allah ya ce mata, khudhi bil ma'ruf, ki karɓa amma ki ɗauka amma daidai buƙatarki, ki ɗauka Daidai buƙatar ki. Kada kuma dan an baki wannan lasisi ki ce bari ki shiga adashe da kuɗin mijinki, dan an baki wannan lasisin ki ce bari har kuɗin da zaki kai gudunmawa ƙawayenki ma, ko kuma kuɗin da zaki tafi da shi Dubai, duk a cikin kuɗin sa zaki ɗauka. Wannan bai dace ba. Amma abin da shafi ci da sha da abin da ke dolansa ne dama yayi amma ya ƙi, kuma gashi kina da damar da zaki ɗauka, kuma kin san in kika ɗauka ma ba dole iya ganewa ba, domin ka san galibin marowata, wato bala'in da suke ciki ba ɗan kaɗan ba ne ba. Ƙarshe dukiyar wato ba za su ci ba, ko ba za su bari a ci ba, ba za kuma su yi sadaka a cikinta ba. To irin wannan in kika ɗauka, musamman ma ba zai iya ganewa ba, babu laifi. Maza mu sani cewa Musulunci ya ba ma iyalanmu dama su yi tasarrufi a cikin dukiyarmu, tasarrufin da ba zai cutar ba, kuma wanda cikinsa babu barna, wanda ma cikinsa wani guri akwai maslaha ma gare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa matar da take sadaka da dukiyar mijinta za a ba ta lada, a bawa kuma mijin lada. Dan yanzu almajiri ya zo, ka ɗauki abin cikin bashi, kin tausaya masa, ba za a ce kin yi laifi ba. Akwai dama da aka baki nake tasarrufi. Saboda haka mai irin wannan halin in ta ɗauka ba ta yi laifi ba. Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Na'am.
Mallam, mai tambaya ta gaba tambaya yake a kan matsayin biyan kuɗi na ruwa da na wuta, na to na NEPA da na harkan ruwan da ake sha na famfo.
To me ce?
Wai shin da gaske ne babu laifi an mutum bai biya ba laifi?
Ikon Allah, wanda yake raye a rayuwar duniya zai ga abubuwa da na taɓa jin wani mutum yana wannan irin magana. Wato a taƙaice akwai wasu wani hadisi ne ruwayan Abu Dawuda da ma wasu daga cikin malaman hadisi. Hadisi ne kuma ingantacce cewa manzon Allah sallama yana cewa annasu shuraka fi thalath. Ina tsammanin wannan shine shubharsa, cewa annabi ya ce mutane suna tarayya a cikin abubuwa guda uku, ma'ana abubuwa uku na kowa da kowa ne, ba wani wanda zai ce nasa ne. To dan an ce ruwa shikenan ruwa na kowa ne, ko an ce wuta, wuta na kowa ne. Don Allah da aka ce wutar NEPA aka ce ko wutar lantarki aka ce? Wannan ana magana ne, Malam Usman, misali akwai a kogi, zaka samu wani lokaci kawai ruwa ya taru a kogi, ba za ka ba kai ka tara shi ba, ba gonar ka ba ne ba, ba za ka ce shikenan ka hana mutane shayar da dabbobinsu ba sai kai. Irin wannan ake magana akai. Amma ko da a ce na kogin ne kai ka tona rijiya kai kai, ba za ka ci ba wani wanda zai ce shi yana da hakki akan wannan abun sai in ka bashi. Hakan nan rijiya in ka tona sai in ka bashi. Balle kuma wannan maganar ruwan famfo da ake magana fa, kamfani ne wanda suna tace ruwan nan, suna haƙar ruwan nan, su tace shi, su turo shi cikin bututu, kuma a kawo maka shi har gidanka. Kuma an yi yarjejeniya da kai, kayi da kai rijista, sa'an nan aka sauke maka. Kuma daga baya ka ɗauko wannan hadisin. Wato kaga irin wannan abun, Malam Usman, irin wannan karan tsaye da fashin da sara da adda da ake yi wa nassin shari'a da shi ke jawo irin wannan fitintunu. Ka duba yanzu me ya alakar wannan hadisin da irin wannan zancen? To da aka ce wuta, ai wuta ake magana cewa wato butali ya kama da wuta, ko wani wutan da yake zaka iya zuwa ka ɗosana ka je ka kona wato abin da ke gonanka, ko kan ana tuya lokacin bazara. Irin wannan ba za ka ce wai dole wannan wutar taka ba ne ba tunda tana gaban gonanka ba ne ba. Irin sa ake an ce wace maka wutar NEPA ne. Wutar NEPA ba sai ma an samar da ita ba, sannan akwai masu distributing ɗinta, sa'annan akwai masu baku cikin gida. In aka samu matsala akwai masu zuwa su lura. Kamfani ne, suna da albashin da suke biyan mutane. Kuma ka zo ka ce annasu shuraka fi salas, ba irin wannan abin da ke faɗa ba. Sannan abu na uku shine alkala, shine gurin wanda shine shi bai tambaya akai ba, me wannan yake so ya rigima, shine gurin kiwo. Nan ma ba za ka ce kaya killace wani burtali ba, amma shi ma da za a ce mutum sai ya kewaye wani guri, sai ya tsara shi, ya samar da ciyayin da za su ringa wato kosa da dabbobinsa, a nan gurin ba wanda ke da damar ya shiga. Wallahu ta'ala alam.
Wannan shine abin da ya samu cikin wannan darasi namu. A madadin shi Dr. Ibrahim Adam Disina, Imam masallacin Masjidur Rahma, ne Usman Ibrahim Gokaru ke ce da ku assalamu alaikum warahmatullahi.